إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونستغفرك ونتوب إليك. والصلاة والسلام على هذا النبي الكريم صاحب الخلق العظيم، صلاة وسلاما دائما يليقان بمقام أمير الأنبياء، هو نبينا محمد الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. Mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu ikon ganin wannan lokacin, bi ma'ana rana ta 27, yau 27 ko da shida ne? Yau 27 watan Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da alkhairin cikin wannan wata, wanda wannan watan shine watan da, ko wannan rana ta ranar 17 ita ce ranar da aka fi tsammanta samuwar Lailatul Qadri, bi ma'ana samun Lailatul Qadri, ko kuma mu ce ita ce daren Lailatul Qadri, ranar 27, wanda akwai maganganu da yawa a kai. Akwai malaman da suka tafi akan cewa lallai sai dai a neme ta cikin goman ƙarshe, na ba wata rana ta musamman ba, amma magana dai mafi inganci shine ranar 27 na watan Ramadan shine ranar da aka fi tsammanta wa a samun Lailatul Qadri. Shi yasa a wannan ranar muna jan hankalin mutane ga duk wanda bai yi wani aiki na ibada ba, to wannan ranar kar ya yadda ta tsallake shi, domin ba yawan ayyukan ba, karɓuwansu a gun Allah da kuma dacewa. Za ka iya samun wanda bai ma taɓa tsayuwa ya yi sallan ba, ko kuma ka samu wanda ma yau ɗin nan ya musulunta, kuma sai ya dace da daren Lailatul Qadri ɗin. Za ka iya kuma samun wanda tun da aka fara tahajjud bai taɓa yi ba, sai yau ɗin zai yi, kuma sai ya dace da wannan rana. Da wannan nake jan hankalin al'umma, lalle mutum ko ya taɓa fitowa ko bai taɓa fitowa ba, duk dai wanda saƙon nan ta je gare shi kuma ya ji, muna jan hankalinsa zuwa ga girmama wannan daren. Wannan daren dare ce dare ta da aka fi tsammanta samuwar Lailatul Qadri. Karka yi la'akari da wai ai tun baya baka yi ba, a'a, karka yi la'akari da wannan, dacewa ne. Akwai wanda zai sallaci dararen gaba ɗaya guda 10 cikin dare, bai ma yi bacci a cikinsu ba, ko rintsawa bai yi ba, amma sai a samu wani wanda a dare ɗaya tak zai tashi, kuma sannan sai ya dace da wannan daren. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dacewa da ita daren Lailatul Qadri, ya kuma ji tausayinmu, ya sanya mu cikin 'yantattu, ya sanya mu cikin mutanen da suke 'yantattu, wanda ake 'yantar da su daga jahannama zuwa ga aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala ka sanya mu daga cikin waɗanda za ka 'yanta. Wanda kamar yadda muka faɗa, muna magana kan rukunai na imani, six article of faith. Mun yi magana a kan rukuni na farko, shine imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Mun faɗi matsayin mu, Allah shi kaɗai ne, bai da ɗa, bai da wani abokin tarayya. Ba ma tare da masu cewa, ba ma tare da 'yan wahdatul wujudi. Na 'yan wahdatul wujudi su ne masu cewa ai Allah ɗin yakan iya shiga jikin ɗan adam, ko dai komai ma Allah ne. Har akwai tasbihi da za su ce maka suna bayarwa, wanda wannan ɗin yakan sa mutum wai ya gane abin da za a bauta masa. Na'am, suke ɗaukan wasu abubuwa dai haka marasa asali. Suna da aƙidar cewa Allah yana ko'ina, ba su yarda da maganan Allah na cewa yana sama ba. To Allah yana ko'ina, amma da iliminsa, ilimin Allah yana ko'ina, ba Allah ne da zatin shi yake ko'ina ba. Wannan shine matsayin Allah subhanahu wa ta'ala a gunmu. Bai da wani wanda yake da iko, ba wani waliyin da ake tadabburin al'amura da shi, kowaye shi. Kuma sannan ba wani waliyin da ya isa ya ja in ja da Da mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala, ba wani wanda dan shi mala'iku za su saba umarnin Allah, babu shi, ba a taɓa yin wannan ba. Kamar yadda ba wani abin da zai ɓuya ga Allah subhanahu wa ta'ala a nan duniya da kuma a filin tashin ƙiyama. Kenan ba mu yarda da maganan cewa wani shehi zai ɗebi mutane 70,000 ba, ya bi bypass da su, ya je ya zubar da su a aljanna. Ba mu yarda da wannan ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana sane da komai, da abin da ya ɓuya, da abin da ya fito zahiri, da abin da ke sama, da abin da ke ƙasa, abin da ke ƙarƙashin ƙasa, abin da ke cikin zuciya wanda ba a ma furta shi, zuciyan kanta ba ta kawo shi ba, in za ta kawo shi gaba Allah ya sani, balle wanda zuciya ta kawo, balle ma wanda zuciyan ta fitar da shi baki ya furta. Duk Allah subhanahu wa ta'ala ya san wannan, bai da wani kishiya. Bayanai sun gabata a kan wannan. Sannan mun fara bayani akan mala'ika. Mun yi bayani game da samuwar mala'iku waɗanda suke tare da mu da waɗanda suke azabtar da wanda ke cikin kabari da dai sauransu. Na'am, mun kuma yi bayanai da ke ɗauke da raddi ga waɗanda suke ganin mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata, kuma da waɗanda kuma suke ganin cewa ai ne matan manya-manyan aljanu. Ok, wannan shine takaitaccen bayani game da ranar ko tahajjud zan ce tahajjud. Saboda haka kowa ya kamata ya ƙoƙari ya fito a yi sallah yau da shi. In ma dai mutum ba zai fito ba, to ya dage a gida shi kaɗai a sirrance, daga shi sai Allah, ya ta kuka gaban Allah subhanahu wa ta'ala don Allah ya basa alkhairin da ke cikin wannan rana na, ko kuma mu ce ranakun. Idan mutum ya sallaci ranakun duka, ya yi tsayuwan dare da ikhlasi da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, to insha Allah wannan bawan Allah zai dace da wannan daren na Lailatul Qadri. Ya zama riya dai bai shiga cikin ayyukansa ba, kuma ya yi tsayuwa na daren. Wannan shine. To wannan daren 17 27 gaskiya a shine aka fi tsammanta samuwar Lailatul Qadri. To Allah subhanahu wa ta'ala ka kaddara mana ita, ka ba mu ikon maka ibada cikin wannan daren. Kafin mu ci gaba da bayani kuma game da maudu'inmu, shine magana akan mala'ika ko matsayinmu game da mala'iku na Allah subhanahu wa ta'ala, shine tambaya da Ahmadu ya yi, Ahmadu ɗan Malam, game da mai kuɗi da kuma talaka. Tambayar shine, shin wai wannan yana nuna cewa Allah ya fi son mai kuɗi kenan fiye da talaka, saboda shi Allah ya ba sa kuɗi, ya ba sa jin daɗi na nan gidan duniya, ko kuma yaya al'amarin yake ne? A'a, ba haka ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya halicci ɗan adam, kuma shi ya san yadda ɗan adam yake. Dukiya da talauci gaba ɗayansu jarabawa ne ga ɗan adam. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muflihun. Allah ka ji tausayin mu. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, lalle zan jarrabe ku da abu na daga tsoro, firgici, tsoro kamar yadda muke ciki yanzu, wal ju'i da kuma yunwa, bi naqsin min al-amwali, da naqasu a dukiya, na daga dukiya, naqasu na dukiya, wal anfusi, da rayuwa, wa thamarat, da 'ya'yan itatuwa, wa bashir sabirin, sai ku ma sai bi ma'ana wa bashir sabirin, kayi bishara ma wa masu haƙuri. Wato wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe shi da talauci, lalle musiba ne. Wanda ya samu naƙasu na dukiya, ko kuma wanda talauci dai kawai musiba ne. Shi ya sa ma da Allah ya kawo waɗannan abubuwan na jarrabawan da mashakka ne, ba su da daɗi ga ɗan adam.
Da ya kirgo su sai ya ce alladhina idza asabatuhum musiba, waɗanda Allah jarrabe su da musiba, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai su ce daga Allah muke kuma gare shi za mu koma. Ire-iren waɗannan mutanen alaihim salawatu min rabbihim wa rahma. Allah ka je tausayin mu. To shi talauci lalle musiba ne da Allah yake jarraba ɗan adam da shi. Shin wai za ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala saboda bayan talaucin ai ya maka wasu ni'imomi da idan ka tuna su za ka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya? Misali kamar ni'imar ido, iskan da kake shaƙa kyauta, lafiya da ya baka, kasancewanka musulmi. Shin yanzu wannan talaucin da Allah jarrabe ka da shi zai sa ka bar musulunci ne ko kuma zai sa ka yi musulunci da dai? Wannan shi ne, kaga kenan jarabawa ne gare ka. Idan Allah ya baka ikon yin musulunci da dai, to ka dace, ka ci wannan jarabawan da Allah jarrabe ka da shi na talauci. Wannan shine takaitaccen bayani. Misali game da har yanzu dai misali, shi talaka yana da wasu advantages ma musamman akan masu kuɗi. Misali, talaka zan ce maka ya fi jin daɗin bacci, saboda ba mutum ne da yake samun cin shi cikin sauƙi ba, sai ya sha wuya ya samu abin da zai ci ya sha. To kenan idan gajiya ta kama sa zai ji daɗin bacci, kuma sannan ya fi jin daɗin abinci ƙwarai da gaske. Ya fi jin daɗin abinci domin shi arzikinsa da yunwa, wanda shi kuma mai kuɗi zai dai ci abinci kawai, yana ma da zaɓi akan abin da zai ci, ka ji bai cin kaza, a'a. Bi ma'ana dai talaka ya fi jin daɗin abinci, saboda duk wanda jikinsa da yunwa ya fi jin daɗin abinci. Wannan a tambayi masu azumi za su ce haka, kowa a azumin na ya fi jin daɗin abinci, don daga lokacin da aka sha ruwa na yawwa. Sannan shi mai kuɗi, kuɗi falala ce daga Allah subhanahu wa ta'ala, ita ma jarabawa ce, domin akwai waɗanda Allah ya ba su dukiya a farkon rayuwarsu suna musulmai mutanen kirki, sai kuma suka kafirce wa Allah subhanahu wa ta'ala daga baya. Idan muka ɗau misali da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu cikin Ƙur'ani game da Ƙaruna, Allah yake cewa inna Qaruna kana min qaumi Musa fa bagha alaihim wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Allah yake ba mu labari na Ƙaruna, wato yana daga cikin masu dukiya. Inna Ƙaruna kana min ƙaumin Musa, shi Ƙaruna ya kasance daga cikin mutanen Annabi Musa, fa baga alaihim, ya musu mugunta. Wa atainahu min al-kunuzi, mun bashi na daga taskoki, ma inna mafatihahu latanu'u bil usba. Dukiyar da Allah subhanahu ta'ala ya ba ma Ƙaruna, za ka samu matasa masu ji da ƙarfi. Bari mai misali da Balala. Kun san Balala? Ya akwai wanda ya kai shi ƙarfi a unguwar nan?
Babu.
Na?
Babu.
A ni dai ban sani ba. Ka san Balala, Suleiman? Na? Ya ka gan shi madaki? Ka gan shi rabke yawwa. To kafta kaftan mutane kamar Balala guda 10. Na? Makullan su to su to kaɗai na Ƙaruna. Na? Matasa kamar Balala guda 10 ko waɗanda suka fi shi ƙarfi, duk yawan shi nan da ka gani. Na?
Na fito ɗaya ne ko goma?
A'a, makulai da ake kula dukiyan Ƙaruna, makulan idan aka tattara su gaba ɗaya, ka ji ko? Sai an tara matasa masu ji da ƙarfi mutum 10 su iya ɗaga shi sosai. Shine na baku misali da Balala. Kun gane ko? Kaga ai madaki ne ai. To ana misali da mutane saboda lokacin da Annabi yake misalta Dajjal sai yake cewa fa inni ushabbihuhu bi Abdul Uzza bin Qatani. Na'am, shi sa na muku misali da Balala, akwai hujja na misali da mutum. Na'am, na'am, shi misali da shi kuma ba yana nuna kaskanta shi ba ne. To zaka samu madaka masu ƙarfi guda 10, kaga dukiya ta kai dukiya kenan. To wanda a farko An roƙa masa dukiyar ne. Annabi Musa ya roƙi Allah ya basa dukiya, kuma sai Allah ya bashi dukiya, wanda a farko ya kasance mutum ne mai yi wa Allah subhanahu wata'ala ibada. Amma a lokacin da ya samu wannan dukiya, sai yake alfahari da dukiya, yake cewa inna ma utituhu ala ilmin indi, ai wannan dukiyan an bani ne saboda ilimi na, in ji Ƙaruna. Ko ba haka ba? Sai Allah yake masa raddi: alam ta'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi min al-quruni man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jama'a. To Allah ya halakar da mutanen da suka fi shi wannan dukiya, ayo suka fi shi dukiya, Allah ya halakar da su. Ya a taƙaice dai, ba a so mutum dukiyansa ta zama irin na Ƙaruna ko kuma ya yi hali irin na Ƙaruna. Na'am, ba a so mutum ya hali irin na Ƙaruna. Yayin da Allah subhanahu wata'ala ya baka dukiya, sai ka san Allah ya baka dukiyan nan fa amana ne ya ɗora maka. Wani aiki Allah subhanahu wata'ala ya baka, wanda wannan aikin shine akwai dukiya na talakawa wanda haƙƙi ne na talakawa, dole ka cire daga cikin wannan dukiya, da sauran haƙƙoƙin Allah da suke cikin dukiyan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi dukiya, sannan da ayyuka na ƙwarai. Shi ya sa hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cikin ma'anar hadisin shine wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi dukiya, kamar an ba sa kin wuta ne da aljanna. Zai iya buɗe wuta, zai iya buɗe aljanna da ita. Kun ga dukiya da aka ba ma Ƙaruna ya buɗe wuta, shi kuma wannan sai ya buɗe aljanna. Lalle babu shakka duk wanda yake aiki don buɗe aljanna da dukiyarsa, to dukiyar nan ta zama falala ne gare shi ƙwarai da gaske. Saboda hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da masu ƙaramin ƙarfi cikin sahabbansa suke ce masa: zahaba ahlad dusuri bil ujuri, ai ma'abota dukiya sun tafi da ladaddaki, muna sallah suna sallah, suna kaza muna kaza suna kaza, suna muna kaza suna kaza. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ƙara jan hankalin su waɗannan masu ƙananan ƙarfin, yake ce musu: ai kowane tasbihi sadaka ne, kowane tahlili sadaka ne, ko ya kira abubuwa na alkhairi, amru bil ma'ruf sadaka ne, sulhu tsakanin mutum biyu sadaka ne. Da Annabi Muhammad ya faɗi haka, sai su masu ƙananan ƙarfi waɗanda ba su da dukiya cikin sahabban shi sai suka himmatu da aikata waɗannan ayyuka. Sitil dai su ma masu dukiya suka zo suka ci gaba da aikata waɗannan ayyuka da talakawansu suke. To sannan suka ƙara gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam: muna kaza ɗin suna yi, muna kaza suna yi. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tabbatar musu da cewa eh, lallai ita dukiya falala ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan yanzu idan mutum ya kasance ya wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya, ya zama Allah shi ke tsara masa yadda zai kashe dukiyarsa, yana kashe dukiyarsa a tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala, to lalle wannan dukiyar ta zama falala a gare shi. Amma wanda ya ɗauki dukiyarsa yake alfahari da ita, yake ganin wata falala ce, yake ganin ai wata fifiko ne da ya fi mutane, shi ya sa Allah ya ba shi dukiya. Kamar yadda Ƙaruna ya ce ai saboda ya fi mutane ilimi ne, saboda yana da ilimi shi ya sa Allah ya ba shi dukiya. Wanda ya alfahari, shi ya sa za ka sha mamaki yau idan ka ga masu kuɗi suna nuna isa da kuɗinsu. Za ka ga sai mun ɗaure ka, za mu ɗaure ka har igiya ya saura. Sai ka ce shi ya ba mu kanshi dukiya, yana alfahari da dukiya da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, wanda idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama yau ɗin ga dukiyan gaba ɗaya za ta warwatse. Wai sai mutum saboda falalar duniya sai ya manta da Allah subhanahu wa ta'ala. Duk ɗan adam mai hankali, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi dukiya, to ba zai rena sauran kuma mutane ba, saboda ai ɗan adam ƙasƙantacce ne. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala fa da ya ce wa laqad karramna Adam, ba fa Allah ya bar ɗan adam cikin wannan karamcin ba ne da sharaɗin samun karamcin. Lalle mun karrama ɗan adam. Sannan Allah kuma akan ɗan adam ɗin Allah ya ce summa radadnahu asfala safilina, sannan sai muka mai da ɗan adam ɗin mafi ƙasƙancin ƙasƙantattu, shine summa radadnahu asfala safilin. To ɗan adam ɗin yana da tunani, Ya fa Allah ya halitta, wa laqad khalaqnal insana fi kabad. Dan adam dan wahala ne, dan wahala ne. Dan na farko tukunna, dan adam yayin da aka haife ka zaka fito ne kana kuka. Da Allah, kuka alamar me? Ce mun wahala. Na?
Wahala.
Alamar wahala. Sannan idan aka bulluko ka, idan kai kukan nan sai mata su yi ayyiriri, an sauka lafiya ko? Sannan sai a samu wata tsohuwa wai sunanta ungozama ko? Ta samu cibiyanka, ta samu reza ko aska calas ta yanke shi, sai ka ƙara dankara ihu. Haka ne?
Haka ne.
Wahala nawa?
Biyu.
Sannan ka fito ne da inda ya fi ko'ina wari a jikin ɗan adam, shine farjin mace. Wari, ko ba haka ba?
Haka.
Yawwa, wannan sai ɗan adam ya gane haka. Sannan da ka fito sai jini ya biyo bayanka. Saboda ka gane kai ɗan wahala ne, a lokacin da uwarka ta haife ka an ce ma kar ta yi sallah. Na'am, saboda yanzu fitanka ɗin najasa ne. Najasa ne tukunna ya fito daga jikinta, jinin da ya fita daga jikinta jinin biki najasa ne, baya halatta ta yi sallah. Kai, Allah ma ya ce kar ta taba masa littafin shi. Na'am?
Haka ne.
Ba za ta taba littafin Allah ba a wannan lokacin, ta ɗauki Ƙur'ani, full Ƙur'an ta riƙe, a'a, ba za ta yi haka ba, za ta yi sallah ba. Na'am?
Haka ne.
To kun ga mene me fi wannan kaskanci?
Babu.
Na'am?
Babu.
To sai ɗan adam ya gane haka, ya gane tukunna. Sannan ana cikin wannan yanayin zai zo ya rarrafe, zai iya ɗaukan kashin shi ma ya ci.
Haka ne.
Na'am? Bai iya bambanta fari da baki, bai iya ganganta ruwa da wuta, bai iya bambanta komai. Yana nan yana rarrafe, daga ya ɗan fara wayo sai a samo wani wanzami a ce wani abu wai shi kaciya. Na'am? Kun ga ɗan adam ɗan wahala ne. Sai a kama gaban shi salas, sai ka danna ƙara. Na'am? Ga ɗan adam ɗan wahala ne. Yanzu wanda ya samu kanshi cikin waɗannan halayen misali, shi ne zai zo ya ɗagawa a bayan ƙasa, yana wani girman kai, yana wani jiji da kai, yana ganin shi ya isa. Na'am? Shi yasa nake tausayin mutumin da yake jin shi wani ne saboda Allah ya ba sa wata ni'ima ta nan gidan duniya. Allah sai yake tunatar da kai fa yadda ya halicce ka, yake cewa: "Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqa wa ghayri mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tiflan thumma litablughu ashuddakum wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhil umri likay la ya'lama ba'da ilmin shay'a wa tara al-arda hamidatan fa idha anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij." Allah yake tunatar da ɗan adam step steps ɗin da ake bi aka halicce ka. Na farko dai an ce an halicce ka da ƙasa. Da Allah, ƙasa menene kai ƙasa kaskanci? Ba ita ne aka yi ta don mu taka ta ba? Sannan don mu zuba datti a ciki? Sannan don mu ɗora nauyi, mu gina kamfaninnika a kanta da tireloli da manya-manyan abubuwa. Na ba haka ba ne? To yanzu duk yanzu idan an ce, to da wannan ƙasan da ake ɗora mata wannan, da Allah an toni shadda an kai kashi na ke tafiya? Ce mun ƙasa. Idan mushe ya mutu me yake zama?
Ƙasa.
A kan ƙasa yake zama ƙasa ko a sama yake zama ƙasa?
A ƙasa yake.
A kan ƙasa ba? To da ƙasan ba aka halicci ɗan adam. To don me ɗan adam mai hankali zai zama mai girman kai? Na wani ma talaka ne fituk, ko sana'a bai da shi, sai ɗan karen girman kai. Na shi yasa talaka idan ya zama mai girman kai ya fi ba wa Allah haushi. Na talaka mai girman kai, Allah ya ce mutane guda uku ba za su shiga aljanna ba. Allah ba zai, mutane guda uku ranar tashin kiyama ba za su shiga aljanna ba fa. Mutane guda uku Allah ba zai yi magana da su ba ranar tashin kiyama, ba zai kalle su ba. Suna la yukallimu, thalathatu la yukallimuhumullahu wa la yuzakkihim wa la yanzuru ilaihim yawmal qiyamah wa lahum adhabun alim. Na'am, mutane guda uku Allah ba zai kalle su ba ranar tashin kiyama, Allah ba zai tsarkake su ba. Na'am, Allah subhanahu ta'ala ba zai yi magana da su ba, kawai suna da azaba mai raɗaɗi. Na'am, ma'anan ba zai kalle su ba, ba zai lura da uzurinsu ba ranar tashin kiyama, za a jefa su ta. Na farko akwai mai mulki, akwai tsoho mazinaci. Na biyu akwai mai mulki maƙaryaci, yana da mulki amma sahihin maƙaryaci ne alaji.
Sannan akwai talaka mai girman kai. Talaka mai girman kai irin su Ibbi Mamadi. Ko fatiya ba a iya fatiya ba mai kyau, su Ibbi Mamadi za a je a zanna gaban masallaci, an sha kunun naira 60, a ci alalan 200, ana tafiya kaman ba a so a taɓa ƙasa, ana wani doro, ana taku. Eh, wallahi nake gaya maka. To irin waɗannan talaka, talaka dai mai girman kai. Na'am, na ba ku misali ne da wanda na sani, mutum ɗaya. Na'am, yawwa, talaka ne shi mai girman kai, ko ba haka ba? Yawwa, sai a saya masa kunu na naira 60 garga, sai ya saya mar kunun naira 60 da alalan 200, sai ya zanna gindin masallaci. To za ka ga doro idan ya je wajen Audu Husaini ya ɗauko ɗanin mota. To haka zai ta doro yana rena mutane, kowa abokin faɗansa ne saboda rena shi. To su gayu fa sun gane gara ne, sahihin jahili ne abokance da a addinance, kuma yana nuna musu girman kai. To bai ma da abin da zai yi girman kan da shi. To kun ga wanda yake da abin da zai yi girman kai, sai girman kan nasa ma ta yi, ko ba haka ba? Saboda haka waɗannan ayyukan guda uku gaba ɗaya ba su da kyau. Kar mutum ya zama mai girman kai saboda wata falala da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bashi a nan gidan duniya, domin jarabawa ce gare shi. Allah ka ji tausayin mu. Wannan shine amsan bayanin mai tambaya game da mai kuɗi da kuma talaka. Insha Allah kai tsaye za mu ci gaba da karatunmu kan maudu'in da a kan shi muke, shine magana kan mala'ika kamar yadda muka faɗa a baya. Na'am, wal mala'ikatu la ya'suna Allah ma amarahum. Qala Allah azza wa jal, su mala'iku ba sa saba wa Allah Subhanahu wa Ta'ala akan abin da ya umarce shi, akan abin da ya umarce su. Allah ya ce wa alaiha mala'ikatun shidadun la ya'suna, ghilazun shidadun. Alaiha mala'ikatun, akanta akwai mala'iku, shidadun masu tsana, ghilazun shidadun masu tsanani, la ya'suna masu ƙarfi masu tsanani, la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba wa Allah Subhanahu wa Ta'ala akan abin da ya umarce su, wa yaf'aluna ma yu'maruna, suna aikata abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya umarce su. Wa qala Allah ta'ala wa hum bi amrihi ya'maluna. Allah ya ce wa hum bi amrihi ya'malun, fadalla dhalika ala anna al mala'ika lahum quwwa. Wannan ayan yana nuna maka cewa lalle mala'iku suna da ƙarfi, wa irada wa fi'il, suna da irada kuma suna da aiki. Na'am. Fanasabat al-fi'l ilaihim. Allah ya nasabanta fi aiki gare su. Dalilu ala anna lahum irada, wannan din dalili ne akan cewa suna da irada, suna da iko kenan. Li anna al-fi'l idha nasaba ila al-fa'il nasabat adh-dhahira fi al-haqiqa fala budda min wujud al-irada. Domin idan aka jingina wa abu, aka jingina wa mai aiki wani aiki, to wannan yana nuna cewa akwai samuwar irada kenan. Wa illa fal fi'l bila irada la yusamma fi'lan illa majazan. Domin idan aka ce akwai aiki kuma babu irada, kai bai yiwuwa. In an samu aiki za a samu irada. Wa qad zakara Allah subhanahu wa ta'ala annahum yaf'aluna ma yu'maruna. Allah ya ambaci cewa cikin littafin sa suna aikata abin da ya umarce su da shi. Wa qad qala azza wa jalla an Jibril innahu dhu quwwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa akan mala'ika Jibril cewa shi ma abocin ƙarfi ne cikin faɗinsa, innahu laqawlu rasulin karim ذي قوة عند ذي العرش مكين. Allah Subhanahu wa ta'ala yake faɗa dhi quwwa inda dhil arshi makin. Jibril yana da ƙarfi. Fa Jibril dhu quwwa, shi Jibril ma abocin ƙarfi ne. Walil mala'ika quwwa wa irada wa qudra. Su mala'iku lalle suna da quwwa da irada da kuma qudra. Wa qala azza wa jal allamahu shadidul quwa. Wannan Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa allamahu shadidul quwa. Ya ilmantu daga wajen, ko Allah ne ya ilmantar da shi shadidul quwa, allamahu shadidul quwa. Na'am, dhu mirratin fastawa, fa shadidul quwa huwa Jibril. Na'am, Allah Subhanahu wa ta'ala ka ji tausayin mu. Allah ya ce allamahu shadidul quwa, ya ilmantar da shi shadidul quwa, mai tsanani, mai ƙarfi ko mai tsananin ƙarfi. Wannan shadidul quwa cikin wannan ayan huwa Jibril, ana nufin Jibrilu alaihi salatu wassalam. Dhu mirratin ay al-khalq, Zumirra, abin da Allah ke nufi da zumirratin fastawa, ana nufin mai halitta, mai kyakkyawan halitta. Wa fi tafsiri akhar zu quwwa, a wani tafsirin kuma daban ma'abocin ƙarfi. Fal mala'ika lahum quwwa wa qudra wa irada, su mala'iku suna da quwwa, suna da kudura, suna kuma da irada. Walakin la tatawajjahu illa ila ta'a, sai dai bas su fuskantuwa sai dai zuwa ga da'a wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yaftaruna an ta'atillahi subhanahu wa ta'ala, ba sa kin yi wa Allah subhanahu wa ta'ala da'a, ba sa ki masa da'a. Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce su da shi, su shi suke aikatawa. Wa qad ja'ala Allah subhanahu wa ta'ala lahum a'malan wa kulluhum biha. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya cewa gaba ɗaya mala'ikun nan suna da ayyukansu, suna da ayyukan da suke, kowanne a cikinsu yana da aikin shi. Wa huwa alladhi a'anahum wa aqdarahum wa qawwahum ala tilka al'amal. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne wanda yake taimakon su, yake ba su wannan ikon da ƙarfin akan waccan ayyukan, bi ma'ana akan ayyukan mala'ikun. Faminhum muwakkal bil wahyi, daga cikin mala'ikun nan akwai wanda aka wakilta shi da wahayi. Kai kuma ka zanna ce akwai wanda aka wakilta shi akan aiki na wahayi. Faqad ja'ala Allahu azza wa jalla lahu amrul iha'i, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya masa aikinsa shine aiki na wahayi. Wa huwa Jibrilu, shine mala'ika Jibrilu, shine mai kawo wahayi. Wa qad ya'ti mala'ika akharun ghairi Jibril bi wahayi, ko da ke akwai kuma mala'iku da suke zuwa da wahayi koma bayan Jibrilu din, amma dai wanda Allah ya wakilta da aiki na wahayi shine mala'ika Jibril. To kuma akan samun wasu mala'ikun da Allah subhanahu wa ta'ala zai aiko su da wahayi koma bayan Jibrilu. Na'am. A wanda ke bukatan bayani akan cewa Jibrilu lalle ba shi kaɗai ba ne mala'ikan da ke zuwa da wahayi, akwai wasu mala'iku ko ba, na'am, da Allah subhanahu wa ta'ala yake aiken su. Ya duba ƙarƙashin ayan nan wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, zai fahimci abubuwa da yawa insha Allah. Akwai mala'iku da Allah kuma ga waɗanda mai kora da kuturu da makaho da Allah subhanahu wa ta'ala ya tura mala'ika zuwa gare su. Allah subhanahu wa ta'ala ka ji tausayin mu. Na'am, to mala'ika Jibrilu shine aka wakilta shi akan al'amari na wahayi. Kama anna Jibrilu kad yuwakkalu bi shay'in ukhra. Na'am, ba shi kadai ke zuwa da wahayi ba shi Jibrilu, amma kamar yadda shi ma kuma ana iya wakilta shi ya aikata wani aiki daban koma bayan aikin shi na musamman. Kama qatala alaihi salatu wassalam fi ghazwati Badr huwa wa Mikala. Na'am, yaƙin da aka yi na yaƙin Badar, Allah subhanahu wa ta'ala ya karfafi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da wasu runduna na mala'iku. Wa qatala fi Bani Quraiza fazalzala qulubihim, yayi yaki da Banu Quraiza, fazalzala qulubihim wa aqdamihim wa zalzala khusunuhum wa ra'ahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya jefa tsoro, ya jijjiga su, ya jefa tsoro cikin zukatansu, ya zame digadigensu. Bi ma'ana wannan aiki ne na mala'ika, amma asali an wakilce sa, a asalin aikinsa shine wahayi, amma yayi wani aikin daban. Wa innahu ala thanayahu lanaqil ghubar. Wa warada aidan fi ihlaki qura qaumi Lut. Kuma sannan ya tabbata an samu bayani cewa shi Jibrilu ya hallakar da mutanen Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Anna Jibril alaihi salatu wassalam rafa'a qurahum ala tarfi janahihi hatta sami'a ahli sama. An samu hadisi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake bayanin wannan. Mala'ika Jibrilu ya daga ƙasar mutanen Annabi Lut, ya daga garin har sai da ya kasance suna jin sautin abin da ke sama. Na'am. Da kukan, hatta kukan zakaru. Summa ahwaha ila al-ard fa asqatahum.
Sannan ya kifo da ita zuwa ƙasa. Wa warada anna Jibrilu saha fi Thamud sayha akhdamatuhum. Wa hadha athar tadullu ala anna Allah subhanahu wa ta'ala yaj'alu al-mala'ika fi ma arada subhanahu. Waɗannan dalilai, waɗannan hadisan da suka kawo wannan mala'ika Jibril ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, wannan yana nuna maka cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana umartan mala'iku ne su aikata abin da. Wa hadhihi al-athar, waɗannan dalilan, tadullu ala anna subhanahu ta'ala, yana nuni akan cewa lalle shi Allah ya ja'alul mala'ika fi ma arada, yana sanya mala'iku abin da ya nufa, yana sanya mala'iku su aikata abin da yake so su yi kenan. Na'am. Wa Jibrilu muwakkil bil wahyi, shi mala'ika Jibrilu wanda aka wakilce shi ne da aikin wahayi. Qala azza wa jal, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqq. Wannan ruhul qudus cikin wannan ayan mala'ika Jibrilu Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi. Wa ma'ana qawlihi azza wa jalla innahu laqawlu rasulin karim, wannan shi ma mala'ika Jibrilu ne. Ai rasulin karim a nan ɗin nan dan aike mai karamci. Na ai qawlihi muballighan anillahi subhanahu wa ta'ala. Wa fil hadith idza takallama Allah bil wahyi, idan Allah subhanahu wa ta'ala zai yi magana na wahayi, fa yakunu awwalu man yarfa'u ra'sahu Jibrilu, yana kasancewa na farko, mala'ika na farko da zai daga kanshi shine Jibrilu. Fa yuha Allahu ilaihi, Allah ya wahayi zuwa gare shi, nan amarahu min amrihi ma yasha'u, cikin umarninsa na abin da ya so. Fadalla zalika ala anna Jibril huwa alladhi yasma'u alwahyi. Wannan hadisin dalili ne akan cewa Jibrilu shine wanda yake jin wahayi min Allah, daga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan akwai Mika'il, na'am, almuwakkal bil qatr wal matar, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya wakilta shi akan abin da ya shafi ruwan sama. Wa fi hadith hasan, wa fi hadithun hasan, a cikin hadisi mai kyau, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam sa'ala Jibril, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tambayi mala'ika Jibrilu ala ayyi shay'in Mika'il, shin wannan akan wani aiki ne aka wakilta Mika'il? Qala ala nabat, ala nabat, ala nabat wal qatar, ala nabat wal qatar. An wakilta shi akan al'amari na 'ya'yan itatuwa, shuke-shuke kamar bishiyoyi da sauransu. Wa ƙarya a cibil wahayi, shi ma kuma yana zuwa da wahayi aidan, kama zakarna, kamar yadda muka ambata, annahu atama a Jibrilu lin nabi sallallahu alaihi wasallam manamihi kama fil hadithi samratu tawil, kamar yadda ya tabbata a hadisi, shi ma yana zuwa a hadisi samratu tawil. Na'am, mala'ika shi ma Mikala yana iya kawo wahayi. Wa qad khassa subhanahu bi dhikri Jibril, amma Allah subhanahu ta'ala ya keɓanta ambatan mala'ika Jibrilu wa Mikala li sharfihima, saboda ɗaukakan su Allah ya keɓe ambatan su. Qala Allahu azza wa jalla qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. ولذلك كما ذكرنا أن الإيمان بالملائكة يشمل محبتهم ومودتهم. نعم, kamar yadda bayani ya gabata, lalle yakan zama dole san mala'iku. Na'am, san mala'iku ya gabata cikin bayani. Waɗannan ayoyin an ce man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbik, fa innahu nazzalahu ala qalbika musaddiqan lima. Na'am, sannan Allah ya ce man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibril. Na'am, to su ai masoya Allah ne su waɗannan mala'ikun, saboda haka san su dole ne, ƙaunar su dole ne. Fal yahudu alladhina nazalat fihim hadhihi al-aya, yahudawan da Allah ya saukar da wannan ayan akan su, qalu lin nabi, sun ce wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ba'da an sa'aluhu an adillati nubuwwatihi, bayan sun tambaye shi akan dalilan annabtan shi, wa kanat umuran la ya'lamuha illa nabi, ya kasance wasu al'amura ne ba wani wanda ya isa ya san su sai annabi. Faqra'u lahu bin nubuwwa, ya karanta a gare su annabta da annabta.
Thumma saluhu man ya'tika min al mala'ika, sannan suka tambaye shi wa yake zuwa maka cikin mala'iku da wahayi. Qala sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce musu Jibrilu. Qalu, annabi ya ce musu Jibrilu. Qalu, sai suka ce zaka aduwuna, sai suka ce wannan din makiyin mu ne. Law kana Mikala huwa alladhi ya'tika. Kai, ba Yahuda shege ne. Wato inda a ce Mikala ne ke zuwa maka da wahayi, to suka ce lattaba'naka, ai da mun bi ka. Wa hada min kufrihim wa dalalihim, wannan yana daga cikin kafircin Yahudawa da batansu. Fa inna man ada malakan min al mala'ika faqad ada alladhi amarahum bil a'mal wat ta'ati wal ibadat allati ya'tuna biha. To duk wanda yayi mala'ika da mala'ika, duk wanda yayi adawa da mala'ika, kamar yadda suka ce su Jibril abokin adawansu ne, to lalle duk wanda ya yi adawa da ɗaya daga cikin mala'ikun Allah, to ai ya yi adawa ne da wanda ya umarce su da ayyuka da ɗa'a da ibada da yake zuwa da su, da suke zuwa da shi. Na'am, ayyuka na ɗa'a da suke da na ibada, to wanda ya umarce su da waɗannan ayyuka, to ba sa son shi, sun yi adawa da shi. Fa Jibrilu lam yanzil bi amri nafsihi, saboda shi Jibrilu ai baya saukowa da abin da zuciyarsa yake so, wa innama nazala bi amrillahi, sai dai yana saukowa ne da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da Jibril ya zo da shi wa annabi, ya zo da shi ne da umarnin Allah. Faman adahu faqad ada Allah, duk wanda ya adawa da shi, to yayi adawa da Allah. Lidhalika hakama subhanahu wa ta'ala bi kufri yahud, saboda wannan ne Allah ya hukunta kafircin Yahudawa. Li'annahum qalu an Jibril, saboda sun faɗa game da Jibrilu aduwwul lahum, sun faɗa game da Jibrilu cewa shi ɗan abokin adawansu ne, ko kuma mai adawansu ne, abokin gabansu ne. Wa qad qala azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik lahu ma bayna aydina wa ma khalfana wa ma bayna dhalika wa ma kana rabbuka nasiya. Wa hadhihi al-aya ala lisani Jibril, wannan ayan akan harshen Jibrilu take, wa ala lisanil mala'ika, a kuma kan harshen mala'iku take. Wa inna ma yu'adil Yahudi Jibril, tunda ba su waɗannan Yahudawa sun yi adawa da Jibril alaihi salatu wassalam, li'annahum za'amu annahu yanzilu bil azabi wal halak, saboda su suna riya cewa shi yana saukowa da azaba da halaka. Walaysa hadha min qibali nafsihi, wannan din ai ba a karin kansa ba ne, Allah ne ke umartansa. Wa inna ma amarahu Allah, kawai Allah ke umarninsa da wannan din azza wa jal, ay yahlik man arada Allah ta'ala ihlakihi, ya halakar da wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya halakar da shi. Na'am, sannan akwai mala'ikan nan na uku, wa minhum Israfil, daga cikin mala'iku akwai Israfil al-muwakkal bin nafkh fi sur, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya wakilta shi akan hura ƙaho. Akwai ƙaho da za a hura. Na'am, mala'ika Israfil shine wanda kahon ke hannunsa. Wa hadha huwa al-mashhur, wannan din ai sananne ne. Wa warada ismu Israfil fil hadith sahih, hadisi mai inganci ya zo da sunan Israfil. Allahumma rabbi Jibril, inda Annabi Muhammad yake addu'a, Allahumma rabbi Jibril, ya Allah ubangijin Jibril, wa Mikala da Mika'il, na'am, wa Mika'il da Mika'il, wa Israfil da Israfil, fatiris samawati wal ard, makagin sammai da ƙasa, alimul ghaibi wash shahada, masanin gaibu, masanin gaibu. Na'am, anta tahkumu baina ibadi, kai ke hukunci tsakanin bayinka, fi ma kanu fihi yakhtalifuna, a cikin abin da suka samu saɓani tsakanin shi. Na'am, ihdini lima ikhtalafa fihi min alhaq, ka shiryar da ni zuwa ga abin da aka yi saɓani a cikin sa na gaskiya. Bi ma'ana ka shirya da ni zuwa ga gaskiyan abin da aka yi saɓani cikin sa, bi iznika, da izininka, innaka tahdi man tasha'u, Allah kai ke shiryar da wanda ka so, ila siratin mustaqim, akan A tafarki, zuwa ga tafarki miƙaƙƙe. Wan nafkhu fi sur, fura ko kuma busa cikin ƙaho, kad zakara ghaira wahid min ahli al-ilm, lalle mutane sama da ɗaya sun, mutane da yawa sun ambato, mutane cikin ma'abota ilimi sun ambaci wannan din. Wal hadith warada fi nafkh, hadisi ya zo akan nafkh fi sur, akan busa cikin ƙaho. Na'am, huwa qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, shine faɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam: kaifa an'am wa qad taqum sahibul qarn wal qarn wa hana jabhatahu wa asgha sam'ahu yantaziru an yu'mar ay yanfakh fayanfakh. Wannan hadisi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya zo akan busa cikin ƙaho. Sannan akwai ayoyi cikin Qur'ani: wa nufikha fi suri fasa'ika man fi samawati wa man fil ard illa man sha Allah, thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun, wa ashraqat al ard bi nuri rabbiha wa wudi'a al kitab. Akwai wazaje ayoyi da yawa a Qur'ani sun zo da wannan. Sannan akwai mala'ikan da ya zo na huɗu kenan, wa minhum malakul maut, akwai mala'ikan da wa a'wanihi, akwai mala'ika malakul maut, mala'ika na mutuwa, wa a'wanihi, da masu taimakonsa. Walam yasihhu hadis fi anna ismuhu Azra'il, hadisi bai inganta ba, a samu hadisi mai inganci da yake gaya maka sunan shi ba, amma akwai cikin Isra'iliyat da ake kiran shi Azra'il. Na'am, wa inna ma hadha manqul an ahli alkitab, wannan kawai faɗi ne daga ahli alkitab aidan, fallahu azza wa jalla a'lam masmuh. Allah subhanahu wa ta'ala bai ambaci sunan shi ba kawai, walakin alwarid indana anna ismuhu malakul maut, sai dai kawai abin da ya zo a wajen mu shine sunansa malakul maut. Walahu a'wan min al mala'ika, yana da masu taimaka mishi cikin mala'iku, bi ba'dil wujuh, ta wasu fuskoki daban, yakbiduna al arwah al mu'min. Na'am, yakbiduna al arwah al mu'min. La la, walahu a'wan min al mala'ika baydul wujuh, biyadul wujuh, yana da mataimaka cikin mala'iku, na'am, masu fararen fuskoki, masu fararen fuskoki. Yakbiduna arwahal mu'min, yakbiduna arwahal mu'min, masu karɓar ran mu'minai. Wa akharuna saudul wujuh, wasu su kuma suwadul wujuh, suna da baƙaƙen fuskoki. Yakbiduna arwahal kuffar, masu karɓar ran kafirai. Wa qad dalla ala wujuhi a'wani malakul maut qaulillahi azza wa jal. Wannan ayar da za mu karanta yanzu dalili ne da take nuna cewa lalle sunan shi malakul maut. Hatta idza jaa ahadakumul maut tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritun. Ko kuma wa qad dalla ala wujudi a'wan, wannan ayan tana nuna akan samuwar mataimaka, bi ma'ana mataimaka da mala'ikan nan yake da su, mala'ikan yake da su cikin mala'iku. Yalle yana da mataimaka, akwai waɗanda suke karɓar ran muminai, su ne masu fararen fuskoki, akwai waɗanda ke karɓar ran kafirai, su ne masu baƙaƙen fuskoki. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya maka cikin wannan ayan, da ayan tana nuna maka lalle yana da mataimaka shi mala'ikan mutuwa. Faɗinsa hatta idza jaa ahaduhum al-maut, hatta idza jaa ahaduhum al-maut tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritun. Sai aka ce rusuluna, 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 ba a ce rasuluna ba. Na'am, rusuluna jam'i ne. Wa qala annabi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce, na'am, ya ce: innal abda al-mu'min idha kana fi inqita'i min ad-dunya wa iqbali min al-akhirah, nazala ilayhi mala'ika min as-sama' baydul wujuh كأن وجوههم الشمس، معهم كفن من أكفان الجنة وحنوط من حنوط الجنة، حتى يجلسون منه مد البصر، ثم يجيء ملك الموت عليه السلام حتى يجلس عند رأسه فيقول. ثم ذكر حديث احتضار الميت كاملا، وأن ملك الموت يقبض روحه، ثم إذا قبضها لم يدعوها في يده طرفة عين. ثم ذكر احتضار الكافر. فقال صلى الله عليه وسلم: وإن العبد الكافر إذا كان في انقطاع من الدنيا وإقبال من الآخرة نزل إليه من السماء ملائكة سود الوجوه معهم المسوح فيجلسون منه مد البصر، ثم يجيء ملك الموت حتى يجلس عند رأسه فيقول. Za mu takaita kan wannan hadisin. Allah subhanahu wa ta'ala ka ba mu ladan abin da muka faɗa da dai abin da muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ka gafarta mana. Allah ka ba mu ikhlasi, Allah subhanahu wa ta'ala ka ba mu basira, Allah subhanahu wa ta'ala ka isar da saƙonka inda ban mu tsammanin zuwan shi, ya Ubangiji mai al'arshi. Na'am, in Allah ya kai mu gobe ma tashi daga kan wannan hadisin. Wannan hadisin hadisai ne da suke magana game da idan mutum zai mutu, idan mumini ya zo mutuwa, rayuwarsa ta duniya ta zo yankewa, yana fuskantar lahira, yana kusan tafiya lahira, to mala'iku masu fararen fuska, idan mumini ne shi kenan fa, za su zo mishi, fuskansu yana da haske kamar rana. Na insha Allah gobe za mu yi bayani kan wannan hadisin, sannan mu yi bayani akan Munkar da Nakir, sannan da Malik Khazinun Nar wanda ke kula da wuta, sannan akwai Ridwan na aljanna, sannan akwai wanda Allah yake cewa lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Na'am. To akwai mala'iku na Allah subhanahu wa ta'ala da yawa wanda Allah shi kaɗai ya san adadinsu. Na'am. Wanda ko a haka muka takaita bayanai akan mala'iku yayi. Daman manufan bayanin shine mu fito da abin da muke fahimta a aqidan mu kenan, bi ma'ana aqidatu ahli sunna akan mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala, mala'iku na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu ikon fara bayanin, kuma Allah ya ba mu ikon karkarewa. Allah ka sanya hakan a mizaninmu na ayyukan alkhairi. Allah ka samu aljanna sakamakon wannan ɗin. Allah ka ji tausayin mu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.